Mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wannan aka fi sani da Ɗan Borno. Allah ya kawo mu don bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki ta HIV. Wasu sukan ce mata cuta mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wasu sukan ce mata cuta ta zamani, wasu sukan ce mata cutar sida. To da yardar Allah, wannan cuta da nake sharhinta a halin yanzu, Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganinta. In har mai larura ya amfani da shi na tsawon lokutan da muka herɗa masa, to da yardar Allah matuƙar ya je auna cutar ba zai same ta ba. Kuma yanayin lafiyar jikinsa, da yardar Allah maganin matuƙar yana amfani da shi zai ji amfanin maganin a tare da shi. Waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke ƙara tunanin ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV, to da yardar Allah wannan shine in har aka yi amfani da shi maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Sannan waɗanda ba su taɓa ɗaukar larura ba ta HIV kuma suke tunanin ɗaukar wannan larura, to da yardar Allah wannan shine rigakafin cutar HIV. Duk adadin da kake so, da yardar Ubangiji matuƙar kai amfani da shi na tsawon lokacin, HIV sai dai tarihi a tare da mutum. Wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, da yardar Allah wannan magani matuƙar mutum ya amfani da shi a larurar sikila, Allah cikin ikonsa maganin yana ratsa asalin ɓargo da jini, larurar sikila ta fita daga jikin mutum. Sannan ƙananan yara waɗanda ake haifarsu da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bai yaran, Allah cikin ikonsa ba zai bar sikila a jikin mai ita ba da yardar Allah. Domin tabbas maganin ɗin jiɓe da anani belɗin imajin billati tarihi in gare ma. Masu neman idan buƙatar hakan ya tashi, babban adres ɗinmu yana garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Sannan waɗanda suke ƙwaryar birnin Kano, muna a unguwar Rimin Azunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye?
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus.
Jami?
Cira tufikati.
Haba kai kuwa, certificate ma aka ce.
Awa ba.
Gosh.
Malam, sannu da hutu.
Yau sannu, muna lafiya?
Lafiya kalau.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
Madalla.
To ya aiki?
Mun gode wa Allah, yaya.
Malam, hanya aka min nazo gurinka ka taimaka mini.
A ban ji ba, me kika ce?
Hanya aka min nazo gurinka ka taimaka mini.
Aikin me? Ha, sai kin gyara bakinki. Hanya aka yi miki zuwa wajena aka ce ina aiki.
Kana aikin tafiya Saudi ai malam.
Aikin me aiki faɗa?
Almajir.
Yawwa, ki ce almajiri. Yawwa.
Wallahi wata mace ce ta zo ta same ni, na tattara 'yan kuɗaɗe na na bata zan tafi Saudiya.
Ta.
Tun da na bata kuɗin nan ba amo ba labari ba matan nan ba wani cikakken bayani, ban ƙara ba ganin ta. Hine na ji labarin ka na zo ka taimaka mini malam, kamar yadda Allah ya taimake ka.
Iye?
Ban kuɗi na in zo a mun aiki in tafi.
Ke mutuniyar wani gari ce?
To ni dai 'yar Jigawa ce.
Ta. Me za ki je yin Saudiya?
Zan je malam in ɗan yi neman kuɗi tunda ana zuwa in je in yi ziyara kuma.
Ta gudan miki da kuɗin. To wallahi sau tari mata abin da yasa ake cutar ku, kuna da rauni. Yanzu saboda Allah mutum izo har gida ya ce zai maka ejan, baka san ofis ɗinsa ba kuma baka taɓa jin labarin yayi wa wani an wanye lafiya ba, kawai ku ɗebi kuɗin ku ku bashi. To bari gaya miki wani abu, dole a cuce ku, dole ku ba da kuɗi za ku tafi Saudiya, wallahi a yi muku 419 ba don komai ba, domin zuwa kuke kuna samun guragun kamfaninnika waɗanda suke ba nagartattun kamfaninnika ba. Ku je ku samu kamfaninnikan da ƙasa ma bata yarda da su ba, bata san da su ba, ku je ku biya kuɗinku. Ke da za ki tafi ki je ki biya kuɗinki a Muzdalifa Traveling Agency, kamfanin su Muhammad Isa, wanda su ne Saudiya, su ne ƙasashen duniya, su suka san menene ike gudana akan harkar biza. Kuka ka tafi kuka je kuka kai kuɗi, ga gurin su nan yana nan a gyaɗi-gyaɗi, kina gangaro gadan Lado, ofis ɗin su yana nan. Je ki ba wasu kuɗin ki wai za a yi miki ejan. Ke da za ki tafi Muzdalifa Traveling Agency ki je ki biya kuɗin ki, kamfanin su Muhammad Isa, wanda ku duk ƙasashen duniya da kika sani suna yin biza. Idan Amurka zaka je suna yin biza, idan Japan zaka suna biza, idan Ingila zaka tafi suna yin biza, duk ƙasashen duniya za su yi miki biza, kuma a ɗauke ka cikin aminci a kai ka airport, daga airport a kai ka masaukinka.
To malam ai ka ga rahin sani.
To yau kin sani.
Ban san ba kuma ana biyan kuɗi da malam a tafi yawon duniya.
Yau wanda ya tafi Ingila ko Amurka ai yawon buɗe ido ne, ana zuwa mana, wani kuma kasuwanci ne zai kai shi. Ita kuma Saudiya wani zai tafi ya je ya yi ziyara, ko ka tafi Maka, ka tafi Madina, ka je ka yi ziyara.
Ni ma dai ziyarar zan je malam kuma in ɗan yi neman kuɗi.
Ana kai ka daga iyafat ɗin Madina za a kawo zungureriyar mota ta ɗauke ku ta kai ku otal ɗinku ingantattu. Daga nan kuma idan kuka gama ibadar ku a ɗauke ku a kai ku Maka a Safa cikin mutunci. Daga nan kuma in kun gama kun sauke farali sai mota ta ɗauke ku ta kai ku Jidda cikin aminci a da kai ƙasar ka, duk ƙasar da kake. Amma da yake ke sha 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 ce ke, da yake ke sha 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 ce ke, kin tafi kin je kin biya kuɗinki gurin yan 419 za su yi miki biza. Da kin tafi kamfanin su Muhammad Isa, da kin tafi Muzdalifa Traveling Agency, da an gama.
Amma yanzu malam ka taimaka mini.
Ba na hannunki.
To malam ga.
In gwarke min nan. Ki ba da miliyan 3 za a da miki da kuɗinki.
Malam miliyan 3. To malam kuɗin da zan tafi Saudiyar ma ai bai ba miliyan 3 zaka ce in baka miliyan 3. Ai haka malam.
Ba ni kayana.
Malam gaskiya tun da dai ka riga ka bani bana baka ba. Ka bari idan kuɗi ya samu zan baka 500,000.
Ki bani layata.
To shikenan ga ta nan.
Tashi ki ban nan da iyayenki. Tashi ki ban waje.
To shikenan malam ai haka na tafi.
Tashi ki bani guri.
Malam
Fita ki bani guri.
Malamin
Munafukai. Ɗaya takalman ki ki tafi.
malamin mata.
Shashashai wanda ba ku san inda yake muku ciwo ba. In an ce muku ga yaƙi sai ku ce ga ƙura. Kin tafi kin je kin kai kuɗinki wai za ki tafi Saudiya. Ina ga ƴan bin arha kika je kika bi suka salwantar miki da kuɗinki za ki zo. To ni sanda kika ba da kuɗin kin yi shawara da ni? Na gaya miki Muzdalifa Traveling Agency nan za ki je ki kai kuɗinki ciki lafiya baka lafiya. Ha?
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Ni ma yanzu biza ta ba ta fito ba.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba.
Ma'azamu, ka zo ka makale a lungu sai ka ce baƙo?
Hajiya ɗin ne fa duk sai a hankali wallahi.
Kai, to ya garin?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ma'azamu, akwai wani gangona a ƙasan nan, ina so a siyar da shi. Allah ko ka san irin dillalai haka ka haɗa ni da su?
Hajjaju, kango kuma.
Mhm.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya ƙalau ma'azamu, kaga wannan binciken shi ya ɓata lahira. In kaga mutum ya ɗaga abin shi zai sayar, ai matsala ce da shi, kuɗin yake buƙata ko?
Gaskiya ne Hajiya, dama mun yi dan ai. To, akwai wani abokin mahaifina ya daɗe yana wannan harkar. Kuma ni dai a iya sani na ban taɓa gani an samu matsala da shi ba. Kin gane? Yanzu zan je zan same shi.
Duk yadda muka yi da shi ko a waya ko in kawo miki shi dai kya ji.
Amma ka tabbata ba matsala?
Haba, ni fa nake gaya miki wannan Hajiya. Ba wata matsala.
Shikenan Ma'azzamu, hakan za a yi. Je ka dawo. Me matsalar? Je ka dawo, ai na gane. Je ka sai ka dawo.
Shikenan Hajiya.
Na gode. Allah gafarta malam.
Yawwa Hajiya, ina sauraron ki.
Yauwa, na ce kar ka ji ni shiru batun magana nan da muka yi da kai ban dawo ba, wallahi ka san al'amuran ne gaba ɗaya sai a hankali. Amma ina nan ina ta fafutuka, insha Allah za ka ji nan ba da daɗewa ba.
Hajiya, lamari ne fa yadda abubuwan nan suke tafiya. Kuma ni ba laifina ba ne, mu ba damuwan mu kuɗi ba Hajiya. Duk abin da kika sani rufin asiri, Allah ya rufa mana asiri. Kuɗin nan ma in kin ba da su ba mu za mu ci su ba. Rufare ne za su ci su Hajiya. Amma tun da kika linka ya kika tafi Hajiya, ban ƙara ganin motsin ki ba. Ko aiken nan da kike yawa ki ce to kar a ga kwana biyu ko waye, na ji ki shiru, na ce to Hajiya, kina ganin yanzu wannan lamarin abubuwa suka zo suka lalace, mun zo an fara ayyuka kuma mu da muka yi magana da ke a kawo miliyan 2. To ko so kike sai rufane sun yi fushi a haɗa ki rigima da aljanu. To abin da nake so da ke Hajiya, duk yadda za a yi ki san yadda za a kawo miliyan 2 nan.
Insha Allah.
Duk yadda za a yi Hajiya, ki san yadda za a yi a kawo miliyan 2 nan.
Malamin mata mu
Yawwa.
To, zan iya tafiya?
ƙaurace shi.
Eh, za ki iya tafiya.
Kenan, na gode.
Ai da kuɗi sun shigo kuma za a fara aiki.
To shi kenan. Na gode.
Haba, aikin zama baya goya marayu.
Insha Allah. Na gode.
Yawwa.
Amfani. Jama'a mu koma ga
Wasu su shigo.
Kuma je Sham'ash kamfanin warkar mu.
Sham'ash Herbal Medicine.
Sham'ash Herbal Center. Ina yan uwana mata, ina kira da ku garzayo kamfaninmu mai suna Sham'ash domin sayan maganinmu na sanyi na gargajiya. Masu fama da rikicewan al'ada wanda sanyin mara yake damunsu, musamman wanda ba sa haifuwa, ko su samu ciki ya zube, ko wayanda idan suka je fitsari yakan canza kala, ciwon baya, kaikayin gaba. Ina tallata muku ingantaccen maganinmu na kamfanin Sham'ash.
A shirye suke, sun riga sun shirya. Ina wanda sanyi yake damunsa in ya fito daga wanka, ina wanda idan ya sha abu mai sanyi yake jin ƙaiƙayi a jikinsa, musamman ga masu zuwa su je su yi fitsari a ko'ina. Wannan abun yana haifar da cututtuka, shine za ka rinƙa ji in kai fitsari jikinka yana maka ƙaiƙayi.
Shahararren kamfanin maganin Sham'ash ne ya fito ya bugi ƙirji yake taimaka muku da magunguna irin na Hausa. Muna sarrafa magani kamar haka: muna sarrafa musamman maganin sanyi da na basir da na olsa da na typhoid da masu fama da matsala irin ta suga ko an yanke ma kafa. Ku neme mu a shagunan magunguna na Islamic Chemist. Ba da ka muke ba da maganin ba, sai da muka yi ilimi wajen sarrafa maganin. Muna ba ku ɗaiɗai kuma muna ba da sari akan farahi mafi sauƙi.
Wannan ingantaccen kamfani Sham'ash Herbal Medicine sun shirya muku sosai domin me su ba ku magunguna duk cututtukan da ka sani Allah ya saukar da su, ya saukar da maganinsa. Maganinsu na sha na ji daɗi, kuma kar a bar ku a baya.
A Kano ku neme mu a Sabon Gari, a Katsinan Dikko ku neme mu a Central Market Katsina, a Lagos ku neme mu a Matuwaf, ko kuma ku neme mu a Agege, ko ku neme mu a Alaba. Mutane mazauna Potiskum ku neme mu a Central Market, ku nemi shahararren kamfanin Sham'ash a duk shagon da yake kusa da ku na magani. Mutanen da suke Kaduna ku neme mu a Central Market Kaduna. Wannan shahararren kamfani yana taimaka al'umma da ciwon da ka sani da ciwon da baka sani ba. Ka neme mu ko a lambar waya ne, za mu sanar da kai, za mu gaya ma inda za ka samu magani mafi sauƙi.
Domin samun ingantaccen maganinmu na sanyi na gargajiya.
Za ku iya neman su ta wannan lambar waya musamman ko ta WhatsApp. Sham'ash, lafiya uwar jiki, babu bai fushi da ke, sai kun zo.
Laraba, ‘yan zubu za su nisanta mu ga Allah, uwa mu ji tsoron Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai baba.
Barka dai. Ah, Mu'azzam.
Na'am baba.
An yi ne lafiya?
Lafiya ƙalau baba.
Ya gidan?
Wallahi alhamdulillah.
Ya mai garin?
Wallahi mai gari yana lafiya ƙalau baba.
To alhamdulillah.
Madalla. To baba, dama wata magana ce take tafe da ni.
Na'am.
Akwai wata uwar gidana Wadda take so za ta ɗan ɗaga wata kadara ta siyar.
Na'am.
Shine take gaya mun.
Eh.
Da take gaya mun a samo mata wanda zai siya, ni kuma na tsaya ne nazari da tunani, ba dillalin da ya kamata in yi wa magana sama da kai.
Alhamdulillah.
Saboda na san ba za ka ba mu kunya ba.
Gaskiya ne.
To, wani kango ne a nan ƙasa.
Na'am.
Yana nan.
Eh.
Amma kafin mu je mu gansa, za ka je wajenta ta ƙara ma bayanin duk abubuwan da take so a yi.
To.
Idan babu damuwa, babu abin da kake, za mu iya gangarawa yanzu wajen nata.
To eh, ai wannan babu damuwa ba ne. Kuma tun da dama na shirya kuma fita zan yi. Eh, kaga sai mu je mu biya ta wajen, mu je mu gani. Mu je ko?
Ok, to Allah.
To. Eh, babu komai insha Allah, ai muna haɗe. Eh. Kuke nan ne gidan? To babu laifi, ai sai ai musu magana.
Yes? A'a. A Mu'azzamu. Sannun ku da zuwa. Yau. Sannu baba.
Yawa hajiya.
Barka da zuwa.
Yawa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Sannu.
To Hajiya, ga wannan bawan Allah na kawo miki shi, wannan tamkar aminin mahaifina ne. Don duk wata harka shekara da shekaru na ga mai gari shi yake sawa yake, musamman ta fannin wannan abubuwa. Shi yasa na ce bari in kira sa, na san ba za mu ji kunya ba. Yawwa, ga shi sai ki ƙara mai bayani ko?
Haka ne. Baba, wato akwai wani kangona ne a ƙasan nan?
Na'am.
Nake so in saida shi. So yanzu dai da farko shi Mu'azzamu ya kai ka gaje ka gani, in ka dawo sai mu san me za mu ɗaura a kai.
To babu laifi. Hajiya, wannan ai harkan mu ce, kuma tunda aka neme mu akai, in Allah ya yarda za mu duk iya ƙoƙari mu ga mun kyautata. Sunana Malam Garba Dillali. Eh, insha Allah zan bari zai je ya nuna min. Eh.
To shikenan, ba ta matsala.
Ba matsala, kai shi ya je ya gani.
To.
Na gode. Ku dawo lafiya.
Eh.
Aha.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Gaskiya na gani.
Can shine ƙarshen sa.
To.
Nan kuma kaga daga nan in ka zo, ka gane? Kaga ga ƙarshen sa can.
Eh. To eh, kan daidai wancan bulan can.
Ka gani? Yawwa, eh, shine. Nan shine wannan ɗinsa.
Eh, daga nan kuma abin da ya kaɗa ya gabas can shine ƙarshen sa.
Eh, eh, dama na nuna ma ai baya.
Abin da eh, ƙwarai da gaske na ga baya, na ga komai, na ga komai.
Na nuna ma baya yadda yake. To shikenan.
Ai wurin yana da kyau, wuri yayi kyau.
To yanzu ka ga ƙarshen can.
Na gani.
Yanzu yadda za a yi, tunda dai ka ga waje, sai ka koma ka same ta.
To. Eh.
Sai ku ƙarasa maganar da za ku ko ba haka ba.
To, to. To wannan babu laifi, in Allah ya yarda zan je in same ta duk abin da muka yi, kuma in so ta same ka sai ku yi waya da sai ta gaya maka ya aka yi.
Yawwa. To shikenan.
Ko?
Ni ma akwai ɗan sabgar da zan je yanzu, amma zan koma wajen ta yanzu, amma ka fara riga ni zuwa wajen.
Eh. To ai wannan ba matsala, zan je zan gaya mata cewa na zo na ga waje.
To shikenan baba. To shikenan baba.
To madalla, sai an jima.
Yawwa to. Yawwa baba, na gode.
Madalla, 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 ai wuri yayi kyau wallahi.
Yawwa. Yawwa to. Yawwa. Wallahi ka dai gan shi nan.
Wurin yayi, eh, yayi, shikenan.
Shine abin da ya tafi har can. Yawwa.
Yaya, na wuni?
Lafiya lau, na zo ne ina jin wani labari ne.
Na gaji.
Na ce bari in zo in ji shin haka ne? Wai za ki sai da filin cin na can wurin ko?
Eh wallahi yaya, ina so in sayar da fili ne saboda wata buƙata ce ta taso min muhimmi. Shi yasa nake so in sayar da filin sai in dan biya buƙatar da shi.
To na yi magana kin ce matsala, buƙata. Kawai saboda kana da buƙata, to waye bai da buƙata yanzu? Kawai kana da buƙata shikenan sai ka ɗauki abu ka sayar, fili yana zaman sa, abu ma kamar na gado haka, kawai kuma ki ɗauka ki je ki ce za ki sayar da shi, haka ake yi?
To yaya, mutum da abinsa ai ba za a hana shi sayarwa ba ko?
To tunda abinki ne shikenan, ba wanda ya sai ya gaya miki, ke ba za a gaya miki ba za ki sayar tunda kina da buƙata.
Ni gaskiya matsala ce da ni, buƙata ce ta taso min.
To mecece buƙatar? Faɗa min ita. Ai ni buƙatar nake da buƙatar na ji. Menene buƙatar taki?
Yaya, ka bari idan na sayar da filin in na biya buƙatar sai in faɗa maka.
Wani zance.
To ta mutu me za a yanka? Sai kin kashe kuɗin kin ƙare sannan kuma za ki faɗa abin. To me ya amfanin faɗar kenan?
Ba wannan ba yaya, idan za ka bani 2,500,000 sai in fasa sai da filin.
To ainihi abin da yake damuna, menene buƙatar? Ai buƙatar nake so na ji kafin ma magana kuɗin tukuna. Sai na ji buƙatar, faɗa min ita.
To mu mata ai ba a raba mu da 'yan matsaloli wannan ni kawai ina da matsala ne.
To matsala har ta kai ta na maza? Har wata buƙata kike da ita, har wata matsala kike da ita? Ane miki magana kina mutane wani abin nan kina jujjuya kai.
Sayarwa zan yi.
Da Allah matsa ki ba mutane guri, ni sai an jima kawai.
Kawai tun da gurin shi a hana shi sayarwa, sanda nake tattalin kuɗi na in sai gurin wani siya min, wallahi sai na siya.
Hajiya.
Alhaji Garba Dillali.
Salamu alaikum.
Barka da wannan lokaci.
Ya gida lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya sanyi sanyin nan?
Mun gode Allah sanyi lokaci.
To na je na ga waje kuma wuri ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Eh, eh.
Masha Allah. To yanzu ya kake gani da ni da wannan gurin miliyan 2 nake nema.
To miliyan 2 hajiya?
Miliyan 2 nake.
To ai wannan insha Allah ta kwana gidan sauƙi. Saboda hajiya a halin da muke ciki yanzu muna da mutanen da ke son guri dama makamancin irin wannan. Kuma da mun nuna musu in Allah ya yarda za a samu nasarar yin hakan. Eh, in Allah ya yarda.
Na gode sosai.
Sai dai kuma za ki ɗan ba mu a ƙalla kamar kwana 2.
Wannan ai ba matsala ai.
To babu.
Ba matsala.
To, eh,
Na gode sosai Allah ya sa mu dace.
to insha Allah za a yi komai.
Allah zai sa mu dace.
Amin, amin.
Na gode sosai.
Amin, to madalla. To na barki lafiya, to madalla.
Madalla sai na ji ka. To Allah ya sa na gode.
Wata ko tun da kana.
Kaga daga bakin nan. Eh, abin da ya kama kan waccan kan gwiwar can.
Na'am. Nan kan kwanan nan.
Eh, har ya yi kwana gaba ɗaya.
Masha Allah.
Eh, shine wajen.
Masha Allah.
Eh, bari mu je mai kwana sai in nuna maka. Kaga nan ne ainihin wajen.
Ya na ga kurin a kulle kuma.
Eh, to ai da ka san akwai su kanikawa a ciki. To shine su aka ba su notice.
Eh.
Eh, yanzu tashi za su yi kawai saboda yanayin dama an zo ana so a sai da wajen aka ba su notice. Yanzu tashi za su yi.
Ke?
Kaga daga nan har zuwa can ƙarshen ginin nan.
Zuwa can.
Yawwa, eh, shine.
Ba matsala.
Eh.
To miliyan 3 aka ce?
Eh, miliyan 3 aka yi.
To amma ba wani rangwame da za a samu a miliyan 3?
A'a, ai kaga Alhaji yadda wannan guri yake domin linta central linta fa tun daga can abin da ya kama.
Na gani guri ya yi mun fa. Guri ya yi amma fa miliyan 3 fa ba buƙatar kuɗi kuke da wuri ba. Gurin nan a ce ana neman miliyan 3 kuma kuɗi hannu.
Eh, insha Allah.
In kuna buƙatar kuɗi hannu gaskiya sai an zauna.
Alhaji, darajar gurin za a duba.
Na'am. Guri fa yayi yana da daraja amma miliyan 3 kuɗi ake buƙata a hannu. Ba lalle ne su samu sosai. Amma fa za mu zauna.
To shi kenan, wannan ba laifi ba ne, ba matsala.
Ko ba haka ba? Yawwa in sun tashi na zo na gani sai mu za ka yi mun waya sai mu zo mu zauna a tattauna.
Eh, to babu laifi, babu laifi.
Yawwa, yawwa, masha Allah.
Shi kenan. To sai an jima.
Yawwa.
To Alhaji, za a koma kenan ko?
To masha Allah, madalla, masha Allah, masha Allah, sai an jima.
Eh, to madalla. Eh, sai an jima. Eh, to madalla.
Insha Allah.
Yawwa, abin da ake ciki zan yi maka waya.
Na ji ka a waya ko? To na gode.
Eh, madalla.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Barka tashi lafiya, ina gajiya, gidan lafiya, ya himma.
Alaikum salam. Ina gajiya, lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa, sani sani sani.
Sai kuma ga ni kawai ka ganni katsam.
Allah sarki.
Kan maganar gurin nan ne da ka ba mu haya.
To Allah sarki.
Ai na kamar baka gane ni ba ne.
A ƙwarai ku sai yanzu na gane ka ƙwarai da gaske.
To Alhaji, ka ba mu haya guri shekara guda. Gashi ko wata biyu ba mu ci ba, kuma na ga an zo ana zaga guri za a sai da guri. To shine na ce ban sani ba ko ka sani ko a'a baka sani ba, ko daga gare ka ne ma dai ba mu sani ba.
Wallahi malam, ni ma tun da na samu labari na tashi na je gun yarinyar nan, na yi mata fata-fata, na yi wa tuka hanci, na ce kar in kuma jin wannan magana.
Na'am.
Ya za ka zo ka baya mutum haya a shekara wata 2 kacal ya ci, kuma ka zo ka ce za ka sai da guri?
Wannan shine na biyun ma, wannan watan shine na biyun.
Kuma ka san dai ai da hankali na, ai ba zan zo in ɗauki guri in ba ku haya
Ai shine ni ma haka na gani Alhaji.
in ce shekara guda kuma na san za a sai da gurin ba.
Eh.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka to kaga, kai haƙuri da Allah.
Na'am. Babu damuwa.
Zan je in sake samunta.
Babu damuwa.
Wallahi kar ka ga yadda ne mata fata fata akan harkar nan fa na bata mata.
Babu damuwa.
In Allah da zan zo.
To.
Ai har garejin zan zo, ai ba sai ka dawo ba.
To masha Allah. To masha Allah.
Ai zan yi maganin wannan matsala in Allah da kai haƙuri da Allah.
To nagode, nagode, nagode.
Kai haƙuri malam.
Nagode, ba damuwa.
Yauwa, ai haƙuri.
Allah shi ka magabata. Masha Allah, madalla, madalla.
Amin, nagode, nagode madalla. Yauwa sannu.